To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi da wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. Wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da 30 ga watan 11 shekara ta 2024. Ga mu tare da Dogon Dogon Mai Takwasara, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. A idan kuka kalla, masu kallo masu bibiyan mu, za ku ga yau kwana biyu Dogon Dogon Mai Takwasara Allah ya bashi nasara ya buge Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda. Tun bayan wannan nasara da Allah ya ba Dogon Dogon Mai Takwasara, ba mu samu karo ido biyu da Dogon Dogon Mai Takwasara ba sai wannan lokaci. Da farko, Dogon Dogon Mai Takwasara, za ka kalli masu kallo, 'yan kallo, masoyanka Gurmaɗa, kudu da kuma su Jamawa, ka miƙa musu gaisuwa ta musamman.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyayen gidanmu, barka da yau, barka da warhaka. Gurmaɗa, kudu, Jamus, ina ba kowa, miƙa ma kowa gaisuwa, barka da yau rana Asabar. Ina miƙa ma kowa barka da yau.
Dogon Dogon Mai Takwasara, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, wannan tasha ta Matatar Gaskiya da take ƙoƙari wajen zaƙulo 'yan dambe da ƙara ɗaukaka wannan wasa na dambe da kuma firarraki da ku wajen ku faɗi ra'ayoyinku da manufofinku a wannan wasa, sana'arku, da kuma tashar Damben Mazaje TV da take tattare a yanar gizo na YouTube. Wani sako zaka miƙa, wani me zaka ce wannan tashoshi guda biyu, Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya?
To, ina miƙa musu dubun gaisuwa, kuma muna godiya da abubuwan da suke muna da abubuwa. Akwai waɗanda ba sa nan kusa, ina ne Nijar, ina ƙasashe dai da dama, mutane suna kallon wasanninmu kuma suna miƙo muna dubun gaisuwa, suna yi muna kyaututtuka ta suna shigowa ta hannunku, kuma ku ko kuna ba mu. Kaga wannan dole mu yi godiya, mu ji daɗi kuma da saboda haɗuwan da muka yi da ku, zamantakewa da muka yi da ku, dole mu yi godiya, kuma muna godiya ga dukkan masoyanmu.
To dan tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya tana godiya, Dogon Dogon Mai Takwasara. Dogon Dogon Mai Takwasara, ka yi dambe da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda a cikin garin Abuja a wasan da Night take ɗaukar nauyi. Allah ya baka nasara ka buge shi. Ya ka ji wannan nasara da ka samu ne?
Gaskiya na ji daɗi, don saboda ai ba wanda Allah zai ba abu ya ce kuma ba zai gode mai ba. Gaskiya abun da Allah ya bani na ji daɗin shi, kuma ina godiya da Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara kuma ɗora ni akan shi.
Damben ku nawa da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda har Allah ya baka nasara a kansa ka buge shi?
Eh to, gaskiya zan ce damben mu har gami ma da wannan da na buge shi bai wuce uku ba. A Katsina muyi dambe biyu da shi. A nan ne muka yi dambe da shi, Allah ya ɗora ni saman shi na buge shi.
To damun Dogon Dogon Mai Takwasara, Alhassan yana cikin 'yan damben da kake jira su faɗo ko marka ne, ko kuma dai Allah ya kawo dai haɗawa ne, ko kuma damun kana jiransa ya faɗo ko marka?
A sosai, dama ina jere da shi, don ka san dole duk wanda ake yi ma haihuwa dole a mai mutuwa. Saboda ya yi mun abin da ya ci mun rai, ina neman shi. Ai kuma ita kisan ma ta zo, amma kuma ni ai ba haka na so ta zo mun ba. Amma kuma da ta zo a hakan ma kuma na gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, tunda shi ya bani wannan. Zan yi godiya gare shi, gobe shi ya san abin da zai bani wanda ya fi wannan. Kaga ko dole in yi godiya akan hakan.
Wani irin kisa ka so kai wa Bahagon, wato Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda?
To kisa ni gaskiya ni ma ai ka san ya buge mai gidana, kisa kuma kisa mummunan kisa. To ni ma irin kisan na so Allah ya ɗora ni in mai. To kuma da bata samu ba, wadda na mai ma kaga ita ma na ji daɗin ta, don kuma masoya na sun ji daɗi su ma akan abin da na yi. Don saboda akwai da dama waɗanda suke kira na suna godiya, suna jin daɗi, suna murna akan abin da ya faru.
A cikin kisoshin da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda ya yi wa Gurmaɗa, bara mu fara da kisan da ya yi wa Dogon Dogo, wanda ya yi wa Dogo Mai Takwasara a garin Katsina, da kuma wanda ya yi wa Dogon Mai Takwasara a garin Kano, da kuma kisan da ya yi wa Bahagon Ali Kamsila a nan jihar Nasarawa, da kuma wasu kisoshi da wanda kila ka tuna su wanda ya yi wa Gurmaɗan ku. Wanne kisa ce tafi baka haushi, tafi tsaya maka a rai, wanda kake ganin ita ce da kake jiran Alhassan a kanta?
Eh to, gaskiya babu kaman kisan da ya yi ma Bahago.
Wanne Bahagon?
Bahago Ali Kansila. Kisan nan ta tsaya mun a rai, don saboda ko da aka ma gama damben, ko da zan je in ɗarma hannu, ai ka san ni ne damben ƙarshe. Ko kamun a gama dambe, ko kayan je in ɗarma dambe na, damben da zan yi.
Ina har hawaye sun fito a idona akan haushin abu. Abun ya tsaya mun a rai sosai ba kaɗan ba. Na ji ɓacin rai akan lamarin nan.
Dogon Dogo, ana ganin Dogo Mai Takwasara mai gidanka ne, kuma kalar kisan da yewa a Bahagon Alkamsila kusan ita ma irin kusan kalar kisan da yawa Dogo Mai Takwasara ne a jihar Kano, wanda shi ma dai sai da aka ɗaga shi. Menene yasa kisan Bahagon Alkamsila ta baka haushi akan ta mai gidanka Dogo Mai Takwasara?
So ai saboda yasa kisan zamani ba za ta ban haushi ba. Ai kisa duk lokacin da zamani zai je ko lokacin da zai buge zamani, zalama ce ta zamani zai je yi ta ita take ga ɗin shi. Amma kuma shi ma ya san minana annan. Ko da zai yi kisan shi ma kawai ta tana zuwa mai ne, amma ba wai da sani ne na ba ya yi kisan. Ko da zai yi ta shi ma ba da sani ne na zai da kawai sai dai ya juyo ya ga zamani ya faɗi sai ya yi kuwa, amma ba wai ya san da ya yi target ɗin da ya zo buge shi na zai yi. Kawai cikin ya samu ya fita ne Allah yake ba shi sa'a ya buge shi.
Amma dai ita faɗuwa ita faɗuwa ce.
Eh, haka ne, ita faɗuwa duk faɗuwa faɗuwa ce. Amma gaskiya a dai kisa ba kisan Bahago ta tsaya mu a zuciya.
Bahagon Alkamsila.
Eh, sosai, ta Bahago Alkamsila.
Eh, dogon Mai Takwasara, Allah ya baka nasara ka buge Alhassan. Na san a cikin jamawa akwai wanda su ma sun wa gurma dan kubarna. Wane ne kuma kake jiransa ta ƙara haɗa ka da shi?
Ni gaskiya yanzu ba wanda nika jiro, sai dai wanda kawai ta haɗa mu ta haɗa muna. In Allah ya ɗora ni akan shi to, in kuma shi Allah ya ɗora a kaina in ɗauki ƙaddara, na san wata ran dole za a haɗe.
Eh, akwai abin da na sha'afa da farko ban tambaye ka, shi dogon Mai Takwasara wai asalin sa ma dan jihar ina ne, dan kuma wani ƙaramar hukuma ne?
Ni ɗan jihar Kebbi ne, cikakken ɗan jihar Kebbi, Suru Local Government. Mu a guru mu an maɗa.
Ku a guru ma da asali kenan.
Mu a guru mu an maɗa, mu ƙashin kunu mu sha ga ciki.
Ana ganin cewa wannan kisa da kaiwa garkuwan Bahagon 'yan sanda Alhassan kenan, wasu suna ganin cewa kaman ka tsokano gidan rina. Ya kake kallo idan yau Alhassan ta ƙara haɗa ka da shi, zaka bashi damba ko kuma dai zaka ce a'a, fansa ba yanzu ba?
Gobe Lahadi ko? So gobe ma za mu yi dambe da shi in Allah ya yarda. Duk mai son kallo ya zo gidan nan, in Allah da zai ga wannan damben. Gobe za mu buga dambe da shi da yardar Ubangiji in Allah ya yarda.
Dogon Mai Takwasara, ana ganin salon dambansa, wasu suna cewa wai baya tashi sai in mutum ya taso masa. Haka ne? Sannan kuma me yasa kake wannan salon damben?
Ai ni a dambe na duk wanda ya san dambe na baya ce min wai bana tashi. Sai dai kawai in an riga ni tashi ne, ni ko sai in san target ɗin da zan yi, amma ba wai a ce wai ina fakon mutum bana tashi. Duk wanda muke dambe da shi ya sani ni ina kai dambe. Sai dai kawai zuwan ta in ya zo, amma dambe ina kai dambe kowa, duk wanda muke dambe da shi ya sani, ya san da wannan.
Akwai tambayar da nake yawan yi wa su ɓangaren jamawa shine, me isa gabar dambe tafi tsanani tsakaninsu da gurmaɗa? To kai ma zan tambaye ka, me isa gabar dambe tafi tsanani tsakanin ku gurmaɗa da jamawa bayan akwai kudawan dambe?
Eh to gaskiya a jamawa dole damben mu da jamawa za fi gabar dambe, don saboda 'ya'yan jamawa su sauransu suna da zuciyar da za su tsaya a yi dambe. Saura ne ba sa da zuciya, amma saura dole da an musu abu dole ransu ya ɓaci su tsaya a yi dambe. Shi yasa mu kowa ka san mu asalin mu gurmaɗa, mu mun da son mu samu mutum mai zuciya, kaga a mutu tare kenan. Ka mu dama kowa san mu ya san zuciya mu dambe cikin jinin mu yake, don haka ba ma gudu. To daga cikin su su ma akwai waɗanda suke da wannan. Ka shi yasa dambe da mu da su aka ganin kaman mu da su adawan tafi yawa.
Yanzu za mu ce kenan wannan kisan da kai wa Alhassan garkon Bahagon 'yan sanda kisa ɗaya, ka ɗauko fansar mutum ɗaya kenan, Bahagon Alkamsar, tunda ita ce tafi tsaya maka a rai. Yanzu saura fansar mai gidanka Dogo Mai Takwasara kenan?
In Allah ya yarda, kuma ko ita ina fatan da yardar Ubangiji zan ɗauko ta da yardar Allah. In Allah ya yi duniya don Annabi Muhammadu zan ɗauko fansar insha Allahu.
sallallahu alaihi wasallam, Dogo Mai Takwasara, abu na ƙarshe, wani sako zaka miƙawa gurmaɗa ganin cewa Allah ya baka wannan nasara akan Alhassan, wanda ana ganin Alhassan fa ya tsaya wa gurmaɗa ma gaba ɗaya na Najeriya, ba wai kai kaɗai ba? Wani sako zaka miƙa wa gurmaɗan ku 'yan kallo akan wannan nasara da ka samu?
To, abin da zan miƙa ma iyayen gidanmu gurmaɗa, ina roƙon Allah ya ƙara taya mu, Allah kuma ya taimake mu, kuma a taya mu da addu'a. A ƙara taya mu da addu'a, Allah ya ƙara ɗora ni akan shi. A ta taya mu da addu'a.
Da yardar Ubangiji, in dai muna tare da shi, in Allah ya yarda sai ko gobe zan ƙara kawo shi da yardar Ubangiji.
Kafin kisan da kai wa Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, kuma kafin shi ya maka wannan barna ya kashe Bahagon Ali Kamsila ya kuma kashe mai gidanka Ramadan, wane ne damun ya fi tsaya maka are a ɓangaren Jamawa?
A ni gaskiya a Jamus dai dama dai gaskiya a dai ni dai lokacin da na nike jin ƙarfi yana yawo a jikina, nike dibi a dambe dai yanzu ba wanda nike ɗaga ma ƙafa. To gaskiya shi Alasan nan shi ya fi tsaya mun a zuciya tun kamun ya yi ma Bahago Alkansula wannan, to kuma sai ya zo ya ƙara yin wannan, kaga dole abun ya ƙara tsaya mun a zuciya.
Ana ganin Ramadan yana cikin ɗan damben da yawa Gurma da barna da yawa. Me yasa Ramadan bai tsaya maka are ba, Bahagon Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda Alhassan kenan ya fi tsaya maka are?
Eh, Ramadan gaskiya ko da na zan ce dai in dai yunƙuro a ce dai yanzu ga dai duniya ta fara sani na, don saboda dan dambe ina dambe, amma da yake ba nan nake fitowa ina dambe ba, ba a yawan gani na a YouTube anytime, kaga za a ce sabon fitowa nake a dambe. To shine shi kuma Ramadan ko da zan ce dai in fito da duniya dai ta ƙara gani na zakyau, shi kuma yana ya samu rauni. Kaga wanda yake da rauni ba za a yi ta tashi ba, shi wanda yake da lafiya da shi za a yi. Dama harkar tamu ta dambe shi ita haka take, wanda yake da lafiya da shi za a yi, wanda baya da lafiya sai dai a mai roƙon Allah ya bashi lafiya.
Amma a kisoshin da Ramadan yayi wa Gurmaɗa, wace kisa ce ta fi ɓata maka rai a kisoshin da Ramadan yayi wa 'yan damben ku na Gurmaɗa?
Eh to ya kisa suwa da dama, amma kuma ni abin da ya sa ba zai tsaya min a rai ba, duk wanda ya yi an yi mai.
Amma ka kalli kisoshin da yake wa Gurmaɗa, wace ce ta fi ɓata maka rai?
Na ga duk wanda kake tunani yadda yake yi haka aka mai. To kaga wannan ba zai ma kawo min a rai ba, don duk wanda ya yi ma sai in ce kamar ya rama.
To amma me yasa shi ta Alhassan ta ɓata maka rai bayan Bahagon Zayyani ya bubbuge Alhassan, Dogo Bahagon Mai Takwasara ma ya buge Alhassan?
Haka ne, amma to kuma ai ka san kuma duk wanda aka ce ya bugi mai gidanka, kaga dole ranka ya ɓaci a kan shi. In dai har kai yaro ne mai zuciya, dole aka bugi mai gidanka, in dai har kana da ƙarfin da zaka iya ƙwato mai 'yanci, to dole abin ya ɓanna ma rai.
Akwai tambayar da nake wa kowane ɗan dambe ɓangaren kudu, arewa da kuma Gurmaɗa. Dogon Mai Takwasara, a cikin Jamus ko kudawan dambe, wane ne wanda baka so kaga ya faɗi saboda mutuncin da kuke da shi? Baka so kaga dambe ta haɗa shi, in dambe ta haɗa shi da kowaye baka so kaga an buge shi, wane ne a cikin 'yan damben kudu da kuma Jamus?
A gaskiya duk ɗan dambe in dai da Gurmaɗa zai yi dambe.
A'a, ba da Gurmaɗa ba.
To in dai ba da Gurmaɗa ba ne a tsakanin arewa.
Misali a ce ɗan dambe za ta haɗa da Jamus da kuma kudu, wane ne baka so kaga ya faɗi?
Gaskiya a ɓangaren Jamus gaskiya mutum guda ne bana son, in dai tsakanin da Bakude ne, bana son in ga an buge shi.
Wane ne?
Shine Autan Ɗan Bunza. Gaskiya bana son in ga an buge shi in dai tsakanin da kudu ne suna dambe, bana son in ga an buge shi
To a kuma kudu fa?
Eh to a kudu yanzun ga wa zan ce ma, waye zan ce dai gashi wai wanda bana son dai.
A kudu baka da wani wanda kuke amintaka da shi wanda ta zo ɗaya wanda baka so kaga ya faɗi?
Gaskiya to akwai wanda muke aminta da su sosai. Kaga ga Shaƙin nan, Shaƙe ko ta halin yaya aka haɗa mu dambe baya dambe da ni. Kaga ko dole in so shi, bana son in ga ya na ga faɗuwan shi. Duk yadda aka haɗa mu dambe da shi baya dambe da ni. Kaga ko bana son in ga yayi dambe an buge shi gaskiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Dogon Dogon Mai Takwasara, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda Allah ya bashi nasara a kwana biyun nan ya doke Alasan Garkuwan Bagon 'Yan Sanda a damben da aka fafata a garin Abuja. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya domin kawo muku irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma ƙayatattun wasanni na dambe da kuma wasu firarraki da tsofaffin 'yan dambe. Masu kallo, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.